Masana'antar TikTok ta shiga uku bayan da Hassan Makeup ya siya iPhone 17. Shin wani hali Gfresh yake ciki a yanzu? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan rigima a masana'antar TikTok. A yau fa an hango shi inda yake ta murna fa bayan da ya siya iPhone 17, inda dai duk bidiyon fa da zai yi to sai fa ya ɗauko ta ya nuna ta da kwalinta, inda dai yake ta mammanna ta a jikin fuskarsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan danna mana subscribe.
Wallahi aminci tun ina Saudi na saya. Tun ina Saudi. Aminci ya kwana biyu. Ku ji aminci ta tun ina Saudi na saya. La ji aminci fa. A ji aminci fa. Wa billahi allati rabbil kaaba tun ina Saudi na saya. Eh. Waya ko 17 la kinga kartunan ta na yanzu na buɗe ta aminci. Ganta. Ga Robert push mi push ta push mi ta push. Ko ba ko? Wallahi. Amarya da kanta sa ta mun congratulation. Da yo ni ke ce nake ma barka kin yi arme jiya, Maryam Booth. Wallahi ke ce nake ma barka, na rantsi da girman Allah. Ni ai ba wani waya bace nake nuna a jiyan wa. Wallahi kun ga kartan nan. Ya wannan Allah ubangiji baki zaman lahiya Maryam, Allah ubangiji baki zaman lahiya. Allah baki zaman lahiya. Maryam Booth da kanta, wayyo Allah, Allah kashe ki a cikin gidan mijinki. Allah sa mijinki ne. Wallahi Allah sa mijinki ne Maryam. Maryam Booth manya. Wace tan congratulation ke da namiki barka kuma kin mun barka ni ma. Ni ba waya bace, ba kartan waya ba ne nake nunawa. Ba waya bace nake nuna Maryam. Sai an jima, ina kanan ki Ramadan. Sai an jima to. Ki reposting yana da wani abu ba Sadiya ko ban da reposting ake dole ne in yi miki Sadiya. Ake bikile yi da ke da Khadija mai numfashi. Ko banni kin da Khadija mai numfashi na muku reposting Sadiya, sai dai in har ban gar bidiyon ku ba. Sai dai in na busy da ke kin san aiki ya mini yawa, na busy yanzu Sadiya. Wallahi ya garin da dama ya kwana biya kiki. Kwana biyu shiru Sadiya. Wani Sadiya da cika waya da na saya ba. Ban ji ba kin yi barka, ban ji ba kin ce mun an siya waya a shi. Ban ji ba kin ce kin ga kartan ta na. Sabuwa ce gada na buɗe ta a kartan ta a kwalin ta kin sani sarai Sadiya. Ya kwana biyu, ina oga, sai an jima Sadiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine, shin wani hali Gfresh yake ciki a yanzu? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gfresh Kano State Material, ya shiga wani hali bayan da ya saki matarsa. Inda dai yake ta wasu sumbatu, inda har ta kai ta kawo fa yake gaya wa mutanen Lagos akwai uwar ɗakinsa da za ta hawan ƙawara ko kuma dai za ta shigo cikin jihar Lagos domin ta yi wasu abubuwa, inda yake magana akan cewar fa to gaskiya mutanen Lagos su tsaya ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin su kula da ita. Sannan kuma muka hango Umma Dabo inda ta fito take zuga shi akan fa ya kamata ya dawo da matarsa, amma kuma shi yana ƙi, kuma dai alamu sun nuna fa yana shan wahala idan ba ta gidan nan. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ko a social media ko a ba social media ba, a titi kin ci mutuncin ki shi saboda rabuwa ta shiga tsakaninku, kin ci mutuncin shi, kin zazzage sa. Kina tunanin akwai wani namiji mai hankali da zai zo ya ce yana son ki? Wallahi duk namiji mai hankali ba zai ce yana son ki ba, saboda ya san zaki iya zage shi, ki iya tsitsi ne mai shi ma in haka ta faru zaki iya cire komai ki manta soyayya da kuka yi a baya, ki ci mutuncinsa. Wani mahaukaci ne zai zo ya ce yana son ki dama? Zawarcin nan fa da kuke gani, billahi lazi ƙalubale ne a cikinsa bila adadin, saboda kalubalen da yake cikinsa. Yaron ma in baku ɗaya daga ciki, yaron da bai kai ya kawo, bai kai ya kula ki ba, kin fi ƙarfin sa, wallahi sai ya zo ya ce yana son ki, kanin kanin ki. Sannan wanda bai isa ya zage ki ba sai ya zage ki, yana ganin baki da aure, baki da wata daraja. Da haka wallahi mu kiyaye, mu kiyaye, rabuwa ba hauka bace ba.
Umma na, kin faɗi gaskiya. In wani namijin ne ma, ai ɗan banzan duka zai lakaɗa wa mace. In wani namijin ne, ɗan banzan mari zai kakkafta wa matar tashi. Ni babu ruwa nawo, ba na son hayaniya. I got a long way to go in my life. I got a long, long way to go in my life. I need no distraction. I need no I just need peace around me. So aure ba dole bane ba. Yawwa, in na ga dama a saƙon ɗaya, minti ɗaya zan yi aure in ina son ƙara aure. Shine kawai magana. One funny thing is for sure, mace kaga ta yi gudun wai kada a ƙara mata kishiya, ta kashe aurenta, ko kuma ta yi abin da mijinta zai kore ta, zai wannan ɗinta, aurenta ya mutu saboda kan kishiya, saboda kara ƙara mata kishiya. Shine truth magana. So sai kuma ta je ta auri wani banzan ɗan bolan, kuma shi ma kuma yana da mata. Ta bar gidanta saboda za a mata kishiya, kuma ta je ta auri matar, ta auri mijin wata ita. Beauty World za ta yi diran kawara a Lagos. Ina fans ina na Lagos? So uwar ɗaki na za ta shigo. Wallahi uwar ɗaki na za ta shigo on this December. Shut down. Eh mana, ina classic ladies ɗin? Ku saurara ku ji me za ta ce. Ku saurara.
Everyone, this is Kiss Beauty World. Kamar yadda kuka sani, a kullum mu ne masu sayar da kayan mata ma matan aure kawai. So yau muna da good news. Good news inda muke da shi ma matan Lagos. Idan kin san kina Lagos, From 6, 7, 8, insha Allah Kiss Beauty World will be live in Lagos.
Standard abubuwan kayan mata ne.
But it's a private conversation between us.
Conversation, yeah.
Private ne tsakaninmu da ku. Ba wai za mu tafi wani trade fair bane ko wani abu, a'a. Award ne aka kira mu za a ba mu, sai muka ce to bari mu zo da kayan mu takanas ta Kano from Abuja to Lagos for married women only in Lagos.
Zan yi tagging ɗinta, zan yi tagging ɗin Kiss Beauty World. Eh mana, private conversations ne da wasu mata irin classic matan aure. Yawwa, wannan harkar naku ne na riƙe miji. Yawwa, so saboda haka banda zagin miji, eh, banda zagin.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Hassan Makeup fa yake ta wasu irin abubuwa bayan da ya siya iPhone 17, inda fa duk lokacin da ya tashi yin bidiyo to fa sai ya ɗauko ta ya ɗora ta akan fuskarsa domin kuwa duniya ta gani ya siya. Sannan kuma yake yi wa Sayyida Sadiya Haruna magana akan cewar bata masa Allah ya sanya alkhairi ba, domin kuwa ya san dai ta riga da ta ga wannan waya, amma bata masa Allah ya sanya alkhairi ba. A jerin mutanen da suka yi masa Allah ya sanya alkhairi a ciki har da amarya, wato Maryam Booth, inda dai ita ma ta masa congratulation. Sannan kun ga halin da G-Fresh ya shiga bayan da ya saki matarsa, inda dai yake bayyana gaskiyar magana anya kuwa ba zai dawo da matarsa ba, domin kuwa fa yana jigata, domin kuwa ko kaɗai ma girki ya ishe sa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.